Bismillahir Rahmanir Rahim. Fasaha Aƙiliya ta Alhaji Aƙilu Aliyu, waƙa ta 13, Kadaura babbar inuwa. Bismillahi da shi nake farawa, kome nake niyyar nufin shiryawa. Na gaida manzo alusu da abokai, matan da ‘ya'yaye nake tarawa. Bayan faɗar Allah da gaida ma'aiki, a taƙaice yanzu abin nufin nunawa. Ɗan gargaɗi ne ƙwarya-ƙwarya zan yi, ba mai yawa ba kaɗan nake gusurawa. Sannan na bar ku da shi ku dinga tunani, wato a kansa ku kai kuna kawowa. A mazanmu har matanmu yara da manya, jama'a mu san ilimi muna tarawa. Shi ne Kadaura ilmu babbar gayya, shi ne Kadaura ilmu babar gayya, inuwa mayalwaciya wajen hutawa. Lalle mu ja ɗamara mu miƙe sosai, ba nuna lalaci da son gajiyawa. Lalle mu ja ɗamara mu miƙe sosai, ba nuna lalaci da son gajiyawa. Da za a yarda a bani fili in yi ‘yar tambaya sannan a ban amsawa, ko ko a ban dama na samu in yi zance taƙaitacce marar wahalarwa. Shin ko akwai wani namu ba ilimi ba mai kai mutum ƙwalƙoliyar ɗorawa? Wataƙila dai amsar ku ai kuwa ba shi, ilimi yake hana duk shiri karyewa. Jama'a Musa natsuwa a zuci da kunne, ya zuwa abin da Aƙilu ke tsarawa. Taro ka cinci ka cinci ko a cinta, wace ce ƙazamar rayuwa mara yalwa? Kam ta ƙalai gashe babu mai ko naso, dafa babu romo ko na ɗan lasawa. Sai ga mutum ba ilmu ba mulki ba, shi ba kuɗi sha'anin akwai rikitarwa. Zai zamto ƙungurmin baƙin makwaɗaici, ko ko maɗauki tun gaban miƙawa. Ƙarshensa dai ya zamo abokin yara, ka ji ɗan kira daidai da kukan kyanwa. Kai wane ko baka ganni ne ba wuyana ya zama abin kwasa abin tonawa. Domin gudun haka ya kamata mu lura, hanya mafi kyawu mu zam dankawa. Yaro marar ilimi ta sono kenan, mai toshe hanci babu numfasawa. Lalle yana wajaba mu shirya mu kintsu a bisa tafarkin nan mafi dacewa. Mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari, mu yi ƙwazo, himma maɗaukakiya marar tushewa, marar rushewa. Bisa tattalin neman sani kowanne, a maza da mata duk mu zan miƙewa. Ka yi ƙoƙarin neman sani don kanka da ƙasarka aiki ne abin godewa. Ba inda jahilci yake amfani in ban da ma cuta akan cutarwa. Cutar rashin ilimi tana yin take, zafin tana da yawa cikin halakarwa. Cutar rashin ilimi tana cutarwa, mawuyaciyar cuta marar warkewa. Shin jahili wairansa mai ya daɗa ne da zamansa ɗin nan? Na ga ƙwanda macewa. Mai bincike ya zuwa ga wannan zance, neman ya san hujja akwai amsawa. Turka shi aikin ya fi ƙarfin wasa, zan ɓuntuna maka ƙyas ka san taƙararwa. Hauka da jahilci suna da zumunta, makusaciya ta kukutumar juyawa. Hauka da jahilci suna da zumunta, makusaciya ta kukut kamar jayawa. Har ma kusan in can suwa da ƙani ne, saƙo da saƙo ne wajen haifawa. Kai hasalin magana tagwaye ne su, ‘ya'yan ciki ɗaya ne a daina rabawa. Ba shaƙube ni ka yi ba, ba ƙusa ba, taken nasiha ne nake ta kaɗawa. Ba na ɗarar muku hankali ba habawa, sai dai tunatarwa kurum faɗakarwa. Ba wanda bai san martabar ilimi ba, in ban da wawaye da ba a kulawa.
Ba wanda bai san fa'idar ilimi ba, in banda mai gafala marar ganewa. Ba wanda bai san moriyar ilimi ba, in banda mai hasada da mai kushewa. Ilimi ga mai shi ya fi babban rumbu, domin hatsin rumbu yana ƙarewa. Jama'a mu zabura ba kwana ba lauje, Allah ya ba mu muwafaƙar dacewa. In ba sani a wajen kawa ka kula ka, balle ka dinga cika kana batsewa. In ba sani a wajen ka kai neman tau, wa zai tuna kai kai yana kawowa? In ba sani a wajen ka kai ne wofi, har yau marar daraja abin renawa. Kuma nam sani don kanmu don jama'ar mu, don kar mu je mu zamo abin renawa. Kowa ya je neman sa ya tadda shi, da jini a tsoka sai rashin tsagawa. Wannan fanuni ne nake nunawa, Allah ya sa mu kula mu san ganewa. Na kikkira kowa da kowa cewa lallai mu ƙara shiri mu zam dagewa. Mu yi ƙoƙarin kunno farar fitila can, domin mu kan da duhu mu zam haskawa. Domin mu kau da duhu mu zam haskawa. Ka san mutum in babu ilmi a gonai, aikinsa ba ya zama abin godewa. Shi jahili kun gan shi shi ne hoto, tamkar baka ba tsarkiyar ɗaurawa. Ba na zaton zai fa'ida ga maharbi, tamkar tukunya wacce ba toyawa. In ba a gasa ta ba ta yi raƙaƙau ɗin nan, kun san ruwa a cikinta bai zaunawa. Ba za ta jimri zama cikin laima ba, tilasta na rarke kan aje girkawa. Ba za ka zama wani babba mai aiki ba, sai dai kurum a kira ka mai kutsawa. In an yi ma laƙabi da mai kutsawa, ka tuna akwai wani lokacin maƙalewa. In ka yi kutsin ma ba ka zarce ba, wannan rawar kuwa gara ƙin takawa. In ba sani ba za a san shari'a ba, balle a san odar da ke shiryawa. Ba za ka zam wani kashiyan banki ba, in babu ilmi da me kake kwashewa. In ba sani ba za ka zam dokta ba, sai dai akwai ilimi ake aikawa. Aikin tiyata masu ilmi suke yi, aikin tiyata masu ilmu suke yi, mai hattara shine da ƙulla abawa. Ba za ka zamto malamin ofis ba, sai mai yawan ilimin yake aikawa. Ba za ka zamto malamin huji ba, ba za ka zamto malamin huji ba. In babu ilmi da me kake hudawa? In ba sani ba za ka zama lauya ba. A'a haba, mai ilmu ke lauyewa. Aikin jarida masu ilmu suke yi, ƙaski kumuski ba shi fara tagawa. In ba sani ba za ka zama tica ba, sai mai yawan ilimi yake koyarwa. Ba za ka zamto reluwan hanya ba, fasinja mai ilimi yake tuƙawa. Ba za ka zamto malamin daji ba, don kai da gwanki in ji babu rabewa. Domin rashin ilimi ba kai DO ba, balle zama rasdan da ba farawa. In babu ilmi ba a yi ma gwamna ba, shugabanci mai sani ke sawa. Ɗaukan kiwon jama'a da ilmu ake yi, in na yi ilmi yana karyewa. Ba zai zamo daidai wa daida ɗin ba, in ba sani a cikinsa bai ɗorewa. Ba za ka zama wani mai yawan hikima ba, in babu ilmi shirin yana karyewa. Ba za a ce maka wane ka burge ba, wawa kurum wa za ka je burgewa? Burgar rashin ilmi ba ta dace ba, haukan kawai wauta cikin ƙarawa. In babu ilmu ba a yi ƙasaita ba, in babu ilmu ba a yi ƙasaita ba, yanga da jahilci a bar darawa. Kowa yake da sani ba zai taɓe ba, sunansa malam wanda ba gogewa. Ko an ƙi an so a faɗa masa wannan, riga ta Allah ce da ba tuɓewa. Allahu ne ya naɗa shi ba wani ba ne. Baiwa ta Allah babu mai ƙwacewa, shi ɗan takarda sai a ce masa mista, sunansa kenan can wajen Turawa. In har ya girma da gaske ya zama dokta, babban mutum bigiman ake gogawa. Mai ilmu ko dai bai da babbar riga, mai ilmu ko dai bai da babbar riga, shi ne mafi magana a bar kamawa. Wayau da kankan ba za su yi mar ba, Barbarun dabaru na bai amsawa, ba a aro nasa ba a karɓe rance, ‘yar damfara a ciki tana ɓallewa. Shi ne ado gun saurayi ko yaushe, ko ya kasance bai da rigar sawa. Jama'a a huta lafiya, ala kyauta, zan dakata daga yanzu sai da jimawa. Ni ne mawaƙin nan na Ƙofar Wambai a Kano, Aƙilu Aliyu mai tsarawa.